Kwaɗam cikin kwanakin bayan nan sai muka kalli ka fara wani program wadda a iya fahimtar mu kamar kana so ka haɗa kanka ne ko kana so ka haɗa kanka da wannan sharifi na Kano Al'alawin nan. Kamar da yake tara sha'irai a gidansa, ya ɗan musu wani abun bajinta, ya ɗan musu liƙi da kuɗi da meme. Kwaɗam sai muka kalli kai ma ka fara yi. Shin koyi kake da shi ko dai a kana so ka haɗa kanka da shi ne?
Wane mutum, jinin Sayyida Fadima ai kowane ne ke ba za ka haɗa kanka da shi ba. Shi sharifi ne, jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma muna girmama shi, sannan kuma muna kimanta shi sosai sosai. Maganar haɗa kai da shi bata taso ba, sai dai koyi da su domin neman albarkarsu. Koyi muke da shi, kuma alhamdulillah mun samu kyakkyawar fahimta daga gare shi, kuma daga mabiyansa da yawa. Mabiyansa da yawa suna kira suna cewa alhamdulillah, wannan shi ke tabbatar musu da cewa Maulaya yana kan daidai, tunda mu da ake kyautata mana zato mun zo muna ƙara koyi da shi. Sannan kuma muna ƙara yi ne saboda ƙara nuna wa 'yan uwa wadda suke da hali da su ƙara ƙarfafa sha'irai wajen gayyato su suna musu liƙi, saboda liƙi yana da asali cikin addinin Musulunci. Manzala sallallahu alaihi wasallam ana faɗa mana tarihi ya yi liƙi da bargonsa a Ka'abu, ya ji daɗin bege da Ka'abu ya masa, ya ɗauki bargonsa ya lulluɓa masa. To madadin haka, ko me ka ɗauka ka ba wa mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai koyi kai tsaye. Wannan shine a taƙaice.
To na'am. Da kai wannan bayanin sai na tuna wani abu guda ɗaya. A kwanakin baya, musamman ma kamar a cikin azumin nan, da akwai waɗansu sha'irai wadda kamar a lissafin mu kana da alaƙa da su, waɗanda suka yi wa'ansu ya dai suka ɗan yi wa'ansu waƙoƙi dai haka, kuma kowa a ransa yana sawa Al'alawi yake cin mutunci da sauransu. Kuma sai muka kalli kamar kana kafa hoton Al'alawi, kana kafa hoton shi kana magana. To kuma in mun kalli kuma sai mu kalli yawanci ba yabo ba ne, kusan zagi ne. Shin Al'alawin kake karewa ko dai wancan mawaƙin da ya wannan waƙan kana gani waƙan ne akan da dai?
Eh, yadda abin yake shine waƙa ce aka yi ake zambo cikinta, ake cewa akwai wani mai shariftar ƙarya, akwai wani mai ba da gida ya ƙwace, akwai wani mai tara sha'irai, kamar yadda ka ce ina koyi da shi. Aka ga ban fito na ce kai tsaye da wani nake koyi ba, amma da ganin yadda na tsara mutane suna zaune, ka san wa ke yin haka ai. So haka da aka yi wancan maganganun, aka tsara yadda aka maganganun, sai aka ga sufofin wanda ya faɗa ɗin na cewa yana tara sha'irai, yana kiran mutane wanda aka kira su da 'yan son zuciya. To kai tsaye duk mai hankali ai ya san da wa ake. To sai na fito na yi magana nake cewa shi wannan sha'irin da ya yi wannan kasidar ya fito ya ba mu hujjoji na abin da ya faɗa cewa ai shariftansa ta ƙarya ne, a yana ba da gida ya ƙwace, a kaza kaza. Sai na ce ya fito ya ba mu hujjoji na abin da ya sa ya yi wannan abin. To sai mutane suka juya maganan, wasu daga cikin mahasada, musamman 'yan tawagar kallon aibi, sai suka juya magana suka ce ai shi ba da Shiru Alawi yake ba, ni na lizimta masa magana da bakinsa. Wanda a lokacin da mun so rigima ta tashi, mu muna da rakodin ɗin wayar da muka yi da shi wanda ya waƙar yake tabbatar mana da wane yake. To amma saboda neman maslahar al'umma da karcece kucin ya yawa, muka yi shiru. Mun zaɓi mu a zage mu da a ci gaba da faɗin cewa mun sa mai magana a baki. So mun kare shi Maulaya Sharif Alawi ne ba don komai ba saboda mutum ne wanda bai faɗa da ɗariƙar Tijjaniya, hasali ma masu zaginsa ba su kai hidima a ɗariƙar Shehu Tijjani ba. Saboda haka wannan dai a taƙaice maganar ta kwanta, su ba ma nisanta da ita, amma dai abin.